Ƙasar Iran ta da sabuwar sanarwa inda ta bayyana cewa a halin yanzu ƙasar na dab da sake shiga yaƙi da ƙasar Isra'ila. Wata jarida wadda take ƙarƙashin ofishin jagoran juyin juya halin ƙasar Ayatollah Khamenei mai suna Kayhan ta yi wata wallafa inda ta bayyana cewa duniya na dab da sake shiga wani sabon juyin juya hali sakamakon yaƙin da ƙasar ta Iran ke yunƙurin ƙara faɗawa da ƙasar Isra'ila. Jaridar ta bayyana cewa sabon ɓarkewar yaƙi tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma mai goya mata baya, ma'ana abokiyar ƙasar Isra'ila Amurka, mai yiwuwa ne sakamakon kalaman da tsohon kwamandan rundunar tsaro ta gidan ƙasar Isra'ila Lieberman ya wallafa, wanda yake nuna mugun taƙidin ƙasar Isra'ila akan yunkurin sake shiga yaƙi da ƙasar Iran. Kuma rahoton jarida ya tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila za ta yi kuskuren shiga yaƙin da zai kawo ƙarshen ta, ma'ana za ta shiga yaƙin da ba za ta iya kare kanta daga masifarsa ba. Rahoton jaridar ya bayyana cewa a halin yanzu ba lallai ne a ce ƙasar Isra'ila ita ce za ta fara kai hari ba, kasancewa yadda a ƙasar ta yi zarra gurin kare kanta a cikin yaƙoƙin kwanaki 12 da suka gudana tsakanin ƙasar da ƙasar Isra'ila da kuma Amurka a gefe guda. Kayhan ta yi kira da cewa ƙasar Iran ta ƙara mai da hankali gurin ƙarfafa tsaro tare da tattalin arzikin ƙasar, inda ta bayyana cewa tsananin juriya da mai da martani da dagewa shine zai ceci ƙasar Iran yayin da rauni yake yunƙurin kasara ƙasar baki ɗaya. A gefe guda, takunkumin ƙasa da ƙasa da aka da shi akan ƙasar Iran sati guda baya ya yi matuƙar ta'azzara, inda izuwa yanzu aka ce kuɗin ƙasar ta ƙasar Iran ya faɗi da naira miliyan 1,100,170,000 akan kowace dalar Amurka guda. An bayyana faɗuwar kuɗin na riyal ɗin ƙasar ta Iran a matsayin wani abu wanda ba a taɓa ganin makamancin irinsa ba a tarihi, a ce riyal ɗin ƙasar ta Iran a matsayin kowace dala guda, riyal ya kai 1,170,000 a matsayin kowace dala. Cibiyar babban bankin ƙasar ta Iran ta bayyana wannan al'amari a matsayin shaci faɗi ko kuma a matsayin yaƙin baka waɗanda ƙasashe da makiya ke gabatarwa a kan Iran, sai dai an danganta al'amarin ga talakawa a matsayin tsadar abinci, magunguna tare da biyan kuɗaɗen sarrafawa na yau da kullum na rayuwa. Takunkumin wanda ƙasar Amurka da Tarayyar Turai suka dawo da shi, wanda ya shafi hulɗoɗin bankuna, fitar da man ƙasar Iran tare da waɗansu hulɗoɗi da suka danganci na gwamnati, an ayyana shi a matsayin wani babban abu wanda yake lalata yanayin cinikayyar ƙasar ta Iran. Wani babban masani akan tattalin arziki, Mahadi Gutsi, ya shaidawa kafar The Eyes of Iran. A cikin shekaru 10 da suka wuce, kuɗin shiga na Iran ya ragu da rabin kashi a abin da ake samu a baya. Sannan ya ƙara da cewa ma a gefe ɗaya suna zuba ido su ga yunkurin da gwamnati za ta iya yi domin tabbatar da raguwar halin da jama'a ke ciki. Masana akan al'amura sun fitar da sanarwar cewa wannan mummunan yanayi tare kuma da ta'azzarar tsakanin ƙasar ta Iran da ƙasar Isra'ila na iya jawowa a sake ƙara samun rashin fahimtar juna a tsakanin ƙasashen. Na ɓangare ɗaya, mutane na tsoron ɓarkewar wani sabon yaƙi zai ƙara jefa su a yanayin tagayyara da kuma ƙaura.